Kai ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, shi ma ba ma buƙatar taimakonsa, ba ma nema, babu, ya mutu ya koma ga Allah. Duk wanda ya kira manzan Allah ya yi shirka, ya fita daga
Kai gafara can daƙiƙin banza daƙiƙin wofi. Wallahi wasu malaman ma jahilai ne, na rantse da Allah. Kai ka isa ka faɗi wannan kalman wanda Allah ya yi ka ɗan adam ne kai, bawa ne kai, in banda jahili kai ka isa ka faɗi wannan maganan? Waye kai? Banza biri shashasha kawai mahaukaci. Dan Allah Aminu ka gaya masa. Aminu gaya masa kaɗan daga cikin baiwar da Ubangiji ya ma annabi har ya ci albarkacinsa, ko yaya ne faɗa masa dan Allah. Wawa da ƙiƙi jahilai, kuna zuwa kuna raba kanmu wai a matsayin ku na malamai, kuna raba kanmu, kuna magana da jaki ma inda yana magana ba zai yi ba. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi, daƙiƙi kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato ba ma son a ce muna yawan shiga hidima irin na malamai, saboda mu ba malamai ba ne. So mun fi so duk abin da za mu yi magana ko da kan addinin mu ne, ya zama wani mutumin ne da ba musulmi ba ya nemi ya ci mutuncin addinin mu, sai mu fito mu mai raddi. Amma wannan abun ban so in yi magana ba tun farko, amma dole sai na yi. A da farko Salmani ya yi waƙa ke cewa waye zai baka bayan annabi? Babu wanda yake kashewa sai Allah, babu wanda ke ba da lafiya sai Allah, ba wanda ke azartawa sai Allah. Amma idan da Salmani yana nufin wa zai cece ka, wa zai baka ceto ne bayan annabi, za mu ce babu, saboda mun sani cewa a ranar lahira annabi Muhammad shine kawai annabin da zai zo ya cece mu. Akwai annabawa, akwai waliyai, akwai suwaye, amma babu wanda ya isa ya tunkari Ubangiji sai annabi Muhammadu. Inda Salmani cewa yayi wa zai cece ka bayan annabi, za mu ce babu, magana shi tana kan layi. Amma Allah shi kaɗai ke ba da lafiya, Allah shi kaɗai yake ba da komai, shi ke ba da kuɗi, shi ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. So amma abin da nake so ku gane shine, a yadda wa'annan malaman suka fito yanzu, malami ya fito ba ma son taimakon annabi. Da farko ina so ka gane kana magana babu ladabi, annabi ya wuce haka. Na biyu, annabi ya gama taimakonka a duniya tunda har ya kawo musulunci kuma ka yi alfahari da kai musulmi ne. Na uku, abin da nake so ka gane shine, ko ta wajen sallah annabi ya gama taimakonka lokacin da ya je karɓo sallah a wajen Allah subhanahu wata'ala. In banda annabi ya taimake ka ya nemi a rage sallah, kai da baka da lokacin cin abinci, baka da lokacin bacci, baka da lokacin neman kuɗi, rayuwarka a cikin sallah za ta ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in banda yana jin kunyar Allah da ya koma ya ce sallah biyar ta yawa a rage. Wani taimako kake so annabi ya maka wanda bai ma ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama taimakonka.
Ai ni a gani na duk wanda ya ce baya son taimakon annabi to ya kamata ya yarda ne ya koma kafirci. Saboda annabi ya riga ya gama komai tun da ya kawo musulunci har ka karɓa, har kake da bakin da zaka fito ka yi magana. To ya kamata mu ringa gyara kalamanmu a duk lokacin da mu yi magana akan annabi. Mun san cewa babu wani wanda yake yi sai Allah, ko ba haka ba? Taimakon annabi kowa yana buƙata, babu wanda zai ce ba neman taimakon annabi. Saboda a ranar lahira shi ne zai cece mu. Baka isa ka je gaban Allah ka je ka ce wai ka je neman ceto ba. Annabawa ma sun kasa sai shi, sauran sun kasa sai shi, to bare kai.
Ai abin da yake bata min rai danfo shine wai da kuke fitowa kuke ta ba ma san taimakon annabi, wani sako kuke so ku isar wa duniya? Wannan cin mutunci ne ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cin mutunci ne ga addinin mu na musulunci, Cin mutunci ne ga mu musulmai, saboda mutanen da ba musulmai ba kuna ƙara nuna musu cewa annabin mu bai da daraja kenan.
Sosai. Sosai.